Duk malamai sun yi ittifaki hukuncin faɗe a musulunci shine yin haddi na zina. Na farko kenan, in mutum ya yi aure a kashe shi, idan bai yi aure ma a bulala 100 ko a kore shi, bayan bulala 100 sannan a kore shi. Korar shi malamai suka ce a yanzu a ba shi kurkuku na shekara 1 ya zauna. Sannan abu na biyu, haddil haraba ko haddil hiraba, inda Allah Maɗaukakin sarki ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon wanda suke yaƙar Allah da manzansa, domin duk wanda zai yi faɗe ya nuna makami ko wuƙa ko bindiga ko wani abu, to ya zama wanda yake ɗan kutta'ut tariq, daidai yake da 'yan fashi, don haka za a kashe shi ko za a yanke mishi hannu ɗaya da ƙafa ɗaya. Wannan shine abu na biyu. Imamu Malik da wasu malamai suka ce abu na uku kuma zai ba da sadakin ita wadda yawa faɗa. Kaga in namiji ne ya yi aure an kashe shi an huta da shi. In saurayi ne mun ma bulala 100, bari mu ma haddil hiraba ko mu kashe ka ko mu yanke hannunka na dama da hannunka da ƙafarka ta hagu, mu yanke mu barka kayi faɗe. Sannan kuma in a dukiyarka mu ƙwaci kuɗin, menene sadakin wannan yarinyar, lefanta da komai da komai zai ci 250,000. In za a auri irinta ana kashe 500,000, to sai ka ba da 500,000 nata. Wannan shine doka ta musulunci. Duk wani abu da ƙasashen Turai suka yi na cewa wai a farranta dokar wanda ya wa mace faɗe wai sai ya aure ta, wannan musulunci bai ce wannan ba. Ta yaya za ka sa wanda ya wannan rashin mutunci ɗin kuma ka bashi matar? Ta yaya za su zauna? Shi yasa a Morocco, Maghrib, da suka yi wannan dokar, wata yarinya da wani ya mata faɗe aka kama shi aka kai shi wajen kotu, aka tilasta mai ya aure ta, ana yin biki ana kai ta gidan ta kashe kanta, wanda a lokacin duk abubuwa suka yi, ta ce ya za ta yi ta kalli wanda ya keta mutuncinta wai a matsayin miji kuma, to ta ina? Da haka kenan ya kamata dokokinmu ya zama dokoki ne fayyatattu. Duk wanda ya zina ɗin nan mu, in dai ya nuna makami, mu mishi haddil hiraba. Saurayi ne bai taɓa aure ba, ya taɓa aure, kawai mu kashe shi, shikenan an huta. In aka kashe ɗaya, biyu, uku, wallahi za a daina.